Babu wata matsala da ɗan adam yake tunkara, babu wani ƙalubale mafi girma da ɗan adam ya rasa yadda zai yi da shi, kamar ƙalubalen kasancewar rayuwa tana da iyaka. Abinda mutum zai iya samu a duniya ko zai iya cimmawa ko zai iya aikatawa yana da alaƙa da iya abin da aka ɗibar masa na shekaru ko watanni ko satuttuka ko ranaku ko awanni ko mintuna ko sakan-sakan. Kuma ɗan adam ya rasa yadda zai yi da wannan matsala, domin dai baya da ikon ya iya ƙara daidai da minti ɗaya ko sakan ɗaya a cikin asalin abin da aka ɗibar masa na rayuwa. Don haka ko da a ce ba ruwansa da addini, ba Ubangiji ba ne a gabansa, duniya ce yasa a gaba, to shi ma yana tare da ƙalubale. Domin ko dai ya cimma abin da zai cimmawa a cikin wannan lokaci da aka ɗibar masa, ko kuma kafin ya ƙarasa cimma abin da yake so ya cimmawa na gurin duniya, lokaci ya halinsa. Haka kuma idan Ubangiji ne a gabansa, to nan ma ɗan adam yana cike da wani ƙalubale, domin iya abin da zai iya samu a cikin littafin rahoton ayyukansa na alkhairi shine abin da ya aikata. To kuma gashi lokacin takaitacce ne, lokacin ƙididdigagge ne. Ya ku al'ummar musulmi, saboda muhimmancin lokaci, wanda shine rayuwarmu, Ubangiji ta'ala ya lissafa shi a cikin ni'imomi, kuma cewa za a tambaye mu akan wannan ni'ima. Allah madaukin sarki ya ce, thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im, sannan kuma tabbas za a tambaye ku. Kaga sai da Allah ya kawo lamul qasmi da kuma nunut tawkid ath-thaqila, la tus'alunna, domin Allah ya ga damar ya ce thumma tus'aluna kawai, kuma yayi, amma sai Allah ya ce la tus'alunna, dan Allah ya ƙarfafa maganar da kuma tabbatar da cewa ba shakku ba kokonto a cikinta. Tabbas za a tambaye ku anin yawma idhin, a wannan yini na alkiyama, anin na'im, dangane da ni'imomi. An-na'im a nan wannan alif listigraqil jins, dukkanin ni'ima Allah ta'ala zai tambaye ka akanta. Ya ku al'ummar musulmi, idan dai al'amarin nan haka yake, muna da ƙalubale babba na cewa rayuwarmu tana da adadi, lokacinmu yana da iyaka, babu wani abu da ya rage ma ɗan adam face ya tsaya ya karatun ta natsu, ya yi dogon tunani, ya gano wa'inna hanyoyi ne zai iya bi ya ƙara ma kansa lokaci in zai yiwu, in ma dai ƙarawa ta zahiri ko kuma ƙarawa ta ma'ana. Malaman musulunci sun yi maganganu daban-daban akan shin ta iya yiwuwa a ƙara ma wani bawa daga cikin bayin Allah lokaci? Misali, an ɗiba masa shekara 60, sai kuma Allah ya ce a ƙara masa su zama 80 ko su zama 100, ko ba zai yiwu ba? Ko a'a, ƙarawar da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ishara zuwa gare ta ba ƙarawa ba ce ta zahiri. Sun yi maganganu guda uku. Daga cikin malamai wanda suka fi shahara cikin wanda suka yi magana akan wa'innan hadisai da suke magana akan ƙara wa mutum tsawon rayuwa, akwai al-Imam al.